Gwamnatin tarayya ta ce za ta inganta hukumar bayanai ta zamani. Ta gurfanar da mutane 10 da zargin safarar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnatin jihar Kaduna ta yi haɗin gwiwa da ƙasar Sin kan tsarin e-government don bunƙasa jihar. Hukumar aikin hajji ta jihar Yobe ta fara shirye-shiryen aikin hajjin shekarar 2025. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na zawarcin ɗan wasan tsakiyar na Manchester City, Rodri. Idan muka tsallaka a ƙasashen waje, za ku yi cewa Venezuela ta kama wasu Amurkawa huɗu da zargin yamutsa ƙasar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, ga cikakkun labarun tare da ni Bashar Ibrahim Anka. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi alƙawarin taimakawa hukumar shaida zaman ɗan ƙasa NIMC wajen kafa na'urori masu inganci. Shugaban ya bayyana hakan ne a Abuja wajen bikin ranar tantance mutane ta NDI wanda hukumar shaidar zama ɗan ƙasa ta shirya. Wakiliyarmu Rabi'atu Lawal Adam na da ƙarshen rahoton.
Shugaban, wanda sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ya wakilta, ya ce kowane ɗan Najeriya kasancewarsa na tabbatar da haƙƙinsu na kariya, wadata tallafi a matsayinsu na 'yan uwa da aka sani na al'umma ba tare da la'akari da inda suke ba. Ya ce shirin Renewed Hope shine ƙudurin gwamnatinsa na samar da ci gaba mai ɗorewa da inganta rayuwar 'yan Najeriya baki ɗaya. A zamanin dijital na yau, ikon tabbatar da ainihin mutum ba batun jin daɗi ba ne kawai, ginshiƙin ci gaban tattalin arziki ne. Gina jama'a na dijital shine ƙashin bayan da ke ba da damar samun muhimman ayyuka, daga kiwon lafiya da ilimi zuwa tattalin arziki da jin daɗin jama'a. Ta hanyar DPI mai ƙarfi ne za mu iya tabbatar da kowane ɗan Najeriya, ba tare da la'akari da asalinsa ko inda yake ba, ya sami damar shiga cikakkiyar ci gaban ƙasarmu. Ajandar gwamnatinmu guda takwas da suka haɗa da samar da abinci, kawo ƙarshen talauci, bunƙasar tattalin arziki da samar da ayyukan yi, samar da jari, inganta tsaro, inganta harkokin kasuwanci, tabbatar da doka da oda, da yaƙi da cin hanci da rashawa na da alaƙa sosai da samun nasarar ayyukanmu na ainihi na dijital. Da yake jawabi tun farko, Darakta Janar na hukumar NIMC, Injiniya Abisoye Coker Adusote, ya ce a halin yanzu Najeriya na kan hanyar da ta dace wajen daidaita yanayinta na dijital. Rabi'atu Adam, Labarun Al'umma TV.
Gwamnatin tarayya ta kammala shirye-shiryen lalata haramtattun makamai da aka kama daga hannun waɗanda ake zargi da kuma sauran masu aikata laifuka a ƙarshen watan Satumba. Haka ma makaman da aka daina amfani da su da kuma marasa amfani da hukumomin da ke da alhakin kai makamai za su kasance daga cikin waɗanda za su tabbatar cewa an cire su na dindindin. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim na da ƙarshen rahoton.
Coordinator Cibiyar Kula da Ƙananan Makamai na Ƙasa, DIG Johnson Kokumo, mai ritaya, ne ya bayyana hakan a Abuja ranar Talata yayin wani taron ƙarawa juna sani. Ya ce a ranar 1 ga watan Yuli shekarar 2024 an dawo da tarin haramtattun makamai daga Hukumar Kwastam ta Najeriya. Bincike ya kai ga kama wasu mutane 10 da aka yi zargi da hannu cikin wannan haramtacciyar shigo da kayayyakin, kuma a halin yanzu cibiyar ta ƙasa ta gurfanar da su gaban kuliya. Baya ga abubuwan da ke sama, cibiyar ta ƙasa ta ƙwato jimillar makamai 3,383 da ba a yi amfani da su ba, marasa aiki, tsofaffi da na ƙananan makamai da kuma harsasai iri-iri har 26,749. Daga baya a cikin wannan kwata hukumar za ta gudanar da atisayen lalata makamai, wanda muhimmin mataki ne na tabbatar da cewa an cire makamai da aka ƙwato daga wurare daban-daban. Taron, wanda ya ta'allaka kan yadda ake tafiyar da jinsi wajen hana yaɗuwar ƙananan makamai a Najeriya da Yammacin Afirka, ya samu halartar wakilin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Nuhu Ribadu. A nasa ɓangaren, Ribadu ya bayyana cewa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙudurin dokar da ta kafa na daƙile yaɗuwar ƙananan makamai a ƙasar nan. Ribadu, wanda ya samu wakilcin daraktansa na harkokin waje Ibrahim Babani, ya ce taron na da nufin magance wani batu mai matuƙar muhimmanci ga tsaron ƙasar. Khadija Sani Ibrahim, Labarun Al'umma.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jajanta wa 'ya'yan ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya bisa rasuwar mutane 40 a wani haɗarin mota a ranar Lahadi da ta gabata.
A kan hanyar su daga Kwandari a jihar Plateau zuwa Maulidin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam Saminaka da ke jihar Kaduna. Shugaban, a wata sanarwa da kakakinsa Bayo Onanuga ya fitar a jiya Talata, ya jajanta wa iyalan waɗanda suka rasa rayukansu da waɗanda suka ji rauni da kuma gwamnatocin jihar Plateau, Kaduna. Shugaban ya yi addu'ar Allah ya ji kan waɗanda suka rasa rayukansu. Shugaban ya kuma umarci hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa da ta inganta hanyoyin sa ido da kuma rage yawan haɗura ababen hawa a faɗin ƙasar nan. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya sanar da ƙulla hulɗar abokantaka bisa manyan tsare-tsare tsakanin jihar da ƙasar Sin domin inganta tsarin gudanar da harkokin gwamnati ta hanyar yanar gizo, tare da mai da hankali kan inganta tsaron jama'a da tabbatar da gaskiya da gaskiya a aikin gwamnati. Gwamnan ya ce shirin zai tallafa wa gwamnatinsa wajen kafa gwamnati ta yanar gizo mai cikakken aiki tare da zamanantarwa ilimi, kiwon lafiya, bunƙasa hazaƙa da inganta amfani da makamashi. Sani ya bayyana jin daɗinsa game da yadda jihar Kaduna ta shiga cikin shirin Smart City, wanda ya dace da babban burin Najeriya na bunƙasa masana'antu. Shirin, tare da haɗin gwiwar kamfanin fasaha na ƙasar Sin Huawei, ana sa ran zai samar da alfanu ba ga mutanen Kaduna kaɗai ba. A ƙoƙarinta na ganin an gudanar da aikin hajji karɓaɓɓe, hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Yobe ta fara gudanar da shirye-shiryen aikin hajjin shekarar 2025. Shugaban hukumar Alhaji Mai Aliyu ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Damaturu. Wakilinmu Ado Yaro Gashuwa na da ƙarshen rahoton.
Shugaban hukumar gidan alhazai a jihar Yobe, Alhaji Mai Ali Usman, ya ba da tabbacin fara shirye-shiryen aikin haji na shekara ta 2025 cikin nasara.
Gaskiya mun kira yan jaridu don mu sanar musu halin da muke ciki a matsayinmu na haji na shekara 2025. Kamar yadda muka gaya muku cewa bara, haji da muka yi na bara, mun dan samu matsaloli da dama wajen canja dola da canja kuɗin Saudi riyal da sauransu. But alhamdulillah, mun kai alhazanmu 1,314, mun kai su Makka lafiya, mun dawo da su lafiya. Alhamdulillah, bana ba mu samu rasuwa alhaji ko guda ɗaya ba. Yadda muka kai su haka muka dawo da su. Mun dawo da su kuma kowa ya samu kayansa, kuma kowa ya samu Zamzam ɗinsa. So babu wani wahala da muka samu wajen tafiya.
Shugaban ya ce kujerun aikin hajjin bana 1,288 ne aka ware maniyyatan jihar Yobe, an kuma ayyana miliyan 8.500 a matsayin kuɗin kujera na aikin hajjin bana.
Shine mun yi meeting a NAHCON, an ba mu allocation, an ba mu allocation. Mu Yobe State an ba mu kujeru 1,288. Wannan shine abin da aka baiwa Yobe State. Kuma mun zauna mun yanyana wannan kujeru ga ƙananan hukumomi 17 da kuma waɗanda suke karɓan kuɗi a headquarter, headquarter 1, 2, 3 and 4. Mun raba wannan. Kuma muna da waɗanda suka biya bara ba su samu suka kammala biya ba, kuɗinsu yana nan a hannunmu. Mun tura NAHCON, NAHCON bata tura mana ba tukun. In ta tura mana, wanda yake bukatan kuɗinsa za mu mayar mishi. Wanda kuma yana bukatan zai tafi aikin haji bana, to sai ya cikata don ya samu ya aikin haji na bana.
Alhaji Mai Aliyu Usman, shugaban hukumar nan alhazai ta nan jihar Yobe, ya ce tuni suka ba da dama a rinka karɓan kuɗin adashen gata ko kuɗin kujera domin ragewa kafin lokacin.
Kowa duk abin da yake, in dai kana bukatan tafiya, ka fara biya, ba sai ka ɗauko 8,500,000 a lokaci ɗaya ba. In kana buƙata ka fara, mai miliyan 2, miliyan 3, kowa ya fara. In a local government ne, ka je ka fara biya na baka receipt. In a nan headquarter ne, ka zo ka fara biya, don mun fara karɓa abin nan, mun fara registering dukkan wanda yake da niyyar zai tafi a wannan shekara, insha Allah.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Kuna kallon labarun ne daga gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, bari mu tuna muku muhimman kanun labarun. Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ce za ta inganta hukumar inganta bayanai na zamani. Gwamnatin jihar Kaduna ta yi haɗin gwiwa da ƙasar Sin akan tsarin e-government don bunƙasa jihar.
Haka makon cewa hukumar aikin hajji ta jihar Yobe ta fara shirye-shiryen aikin hajjin shekarar 2025. Idan muka dawo, za ku cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na zawarcin ɗan wasan tsakiya na Manchester City Rodri. Venezuela ta kama wasu Amurkawa huɗu da zargin yamutsa ƙasar. A dakace mu.
Suna na Rabi'atul Adam, wacce za ta rinka gabatar muku da shirin Kula da Lafiya. Shirin Kula da Lafiya shiri ne da zai rinka zuwar muku a duk mako-mako ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za a kuma maimaita a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na safe. Gani yadda cututtuka suka addabi al'ummarmu, musamman ƙasarmu ta Najeriya, shi yasa tashar Al'umma TV ta ƙirƙiro muna da wannan sabon shiri na Kula da Lafiya. Shirin Kula da Lafiya zai rinka gayyato muku ƙwararrun likitoci kuma masana har hada magunguna domin a tattauna da su game da cututtukan da suke damu mu. Me yake kawo cutar? Wace hanya za a bi domin ganin an magance ita cutar? Duka wannan a cikin shirin Kula da Lafiya daga nan gidan talabijin na Al'umma TV. Al'umma TV, na gari na kowa.
Hukumar Hisba a jihar Kano ta yaye sabbin jami'an hukumar a ƙaramar hukumar mulkin Madobi a jihar. Jami'an kuma sun rabauta da samun kayan aiki da suka shafi hukumar. Wakilinmu daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, na da ƙarshen rahoton.
Taron dai an gudanar da shi ne a hedkwatar ƙaramar hukumar Hisban da ke Madobi domin ƙarawa jami'an hukumar Hisba dabarun aiki da shawarwari a aikace. Kwamandan Hisba da ke ƙaramar hukumar Madobi, wato Sani Abdulsalam, ya mana ƙarin haske akan yadda shirin ya kasance.
Mun haɗa wannan taro ne don mu wayar da kan 'yan Hisba, a ba su training na gaba, a ba su training na ilimi, a ba su training na kuma yadda za a gudanar da aikin Hisba. Saboda haka muka gayyato shugabanni na ɓangaren training daga jiha Sambot, saboda haka suka zo suka ba da wannan training kamar yadda na faɗa, kala daban-daban.
A jawabin nasa ya ƙara yin kira ga jami'an da ma al'umma akan mahimmancin aikin.
Cewa mu tsaya mu yi wannan aiki tsakaninmu da Allah. Aiki ne wanda yake aikin Allah. To tare da cewa da ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani waɗanda suka yi kira akan wannan. Saboda haka 'yan Hisba, mu sani cewa 'yan Hisbar ƙaramar hukumar Madobi da sauran dukkanin wanda ya ga wannan jawabi nawa, mu sani cewa aikin nan aikin Allah ne, kuma aiki ne wanda za a baka lada a cikinsa insha Allahu. Mafi alkhairin mutane wanda yake amfanar da al'umma.
Shi ma a nashi ɓangaren, hakimin Madobi, Alhaji Musa Sale Kwankwaso, ya nuna farin cikinsa game da wannan horon na musamman da aka baiwa jami'an na Hisbar da ke ƙaramar hukumar ta Madobi.
Aikin Hisba, kamar yadda muka sani, ginshiƙinta shine ta yi koyi, ta umarni da kyakkyawa, ta hani ga mummuna. Kuma bayan wannan akwai buƙatar su sami ƙwari a jika, inda yake in an ce R, domin akwai wasu abubuwa da yawa wanda yake ana buƙatar su a wannan training domin me? Domin ya kasance sun samu ƙarfi a jikansu, san yadda za su yi dukkan wani ɓata gari da ake da buƙatar a ga cewa an danƙo shi, suna da ƙwarin da yake in ma gudu ne za su yi, in tsalle ne za su yi, in ma katanga za su wannan, kamar da ake kawo tsalle-tsallen nan. Saboda haka na tabbatar cewa duk wani ɓata gari suka sa a gaba ya sun kawo mana shi.
Su ma waɗanda suka samu wannan horo sun bayyana farin cikinsu a game da wannan horarwar kamar haka.
Ina matuƙar godiya ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan rana da muka gani, wanda jagororin gabatar da training suka zo wannan ƙaramar hukuma tamu, suka ba mu training domin ƙwarewa akan harkar abin da ya shafi motsa jiki da kuma training na sa uniform da sauran training da yake a ƙa'ida a cikin hukumar Hisba, wanda waƴannan zaƙaƙuran mutane sun yi iya yi wajen su ga sun nusar da mu, sun shiryar da mu, sun ɗora mu akan tsari wanda yake na daidai akan harkar abin da ta shafi force. Kuma alhamdulillahi sun yi iya bakin ƙoƙarinsu. Muna matuƙar farin ciki da wannan abu da suka yi mana.
Alhamdulillah, na yi farin ciki da godiya ga Allah da Allah ya kawo mu wannan rana a kan wannan training da aka yi mana a matsayinmu na 'yan Hizba. Mana godiya ga Allah, muna godewa da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam.
Daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, Labarun Al'umma.
Gamayyar ƙungiyar farar hula ta 'yan kasuwa a jihar Bauchi sun shirya taro domin godiya ga gwamnatin tarayya da ministan lafiya da walwalar jama'a, Farfesa Ali Pate, bisa samar da cibiyar lafiya ta gwamnatin tarayya da kwalejin horar da jami'an jinya a asibitin a garin Misau. Wakilin mu Bello Ɗan Hajiya Misau na da ƙarshen rahoton.
Gamayyar ƙungiyoyin ci gaban gari da haɗakar ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙaramar hukumar Misau da ke a yankin Bauchi ta Tsakiya, masu taken Misau Integrated Trade Unions and Civil Society Organization, sun jagoranci gudanar da taron ƙungiyar na shekara-shekara. Sai dai fa a wannan karon taron an yi shi ne domin isar da godiya ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu har ma da ministan lafiya da walwalar jama'a Professor Ali Muhammad Pate bisa samar da asibitin gwamnatin tarayya, wato FMC Misau, tare da makarantar horar da jami'an jinya duka a wannan gari da ke zama mahaifar ministan lafiyan. Da yake jawabi yayin taron, babban bako mai jawabi Farfesa Adamu Bakari Gire, wadda ya magana ta bakin Dr. Dahiru Ribado, ya ce samar da irin wannan asibiti zai bunƙasa tattalin arzikin al'umman yankin.
Waɗanda suke Misau sun samu dama shiga asibiti, waɗansu za su samu dama ɗauke su aiki, especially kayan ma'aikata, waɗansu ma'aikata na tsakiya, waɗansu kuma manyan ma'aikata. Kaga samun aiki a nan, kuɗin da za su yi amfani za su je kasuwa, kaga 'yan kasuwa su ma za su ƙara samun ainihin kuɗi kenan. Idan kuma zuwan asibiti zai zo da gine-gine, wanda suke aikin hannu kamar aikin mason, wanda suke aikin kafinta, wanda suke aikin plumbing, electric wiring, welding da sauransu, wanda suke sai da yashi, wanda suke sai da block, wanda suke sai da siminti, kaga su ma za su samu hanyar samun kuɗi.
Da yake tsokaci, sabon shugaban asibitin gwamnatin tarayya da ke Misau, Dr. Rufai Daci, ya ba shugabannin ƙungiyar Misau Integrated ya yi bisa namijin ƙoƙarin su na gabatar da irin wannan taro, inda kuma ya ba su tabbacin tafiya kafada da kafada da su domin samun nasarar asibitin. Kana dakta ya kara da cewar asibitin zai tsere wa abokansa nan ba da dadewa ba.
Inshallah, FMC Misau is not going to be an FMC that is people are used to. It's going to be a super FMC, inshallah.
Cikin jawabinta a madadin mata, Hajiya Murjanatu Dahir Musa Jahun miƙa ƙoƙubar ta kai ga hukumar asibitin da ta samar da wata cibiya ta musamman da za ta rinka lura da majinyata waɗanda ba za su iya samun damar biyan magani ba. A cewarta, ya kamata a samu hukumomi ko kuma masu hannu da shuni da za su rinka taimakawa irin waɗannan al'ummomi.
Kamar yadda shi barista ya faɗa ta fannin halin taimakawa, akwai wanda ko da an kawo wannan abun nan sai ya zama kuma abun ya zama musu wahala, saboda za a iya kawo mutum ga abubuwan aikin amma ba shi da halin da za a yi mishi wannan. To mu musamman ƙungiyoyi da shugabanni da masu hannu da akwai, a fito da irin wannan ƙungiyoyi na taimaka ma wa'inda za a kawo su asibiti ba su da halin sayan magani.
Ko za a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu wajen gudanar da wannan taro? Wannan tambaya ce da na mika ta ga Malam Umar Babaye Misau da ke zama babban jami'in shirye-shirye na gudanarwar wannan ƙungiya, inda ya kada baki da cewar.
Makasudin haɗa wannan taro shine, wato abu na farko shine godiya wa Allah da kuma godiya wa mai girma shugaban ƙasa da kuma babban ministan lafiya, wato Professor Ali Pate, da suka mana hoɓɓasa suka mana wannan babban asibitin tarayya, wato FMC Misau. Dangane da irin alherin da ya zo mana da wannan asibitin, irin bambance-bambancen da yake tsakanin wannan babban asibitin da wato asibitin jiha, wato General Hospital da muke da shi da.
Taron daidai ya gudana a babban ɗakin taro na Tafi da Ali Garga Hall da ke fadar mai martaba Sarkin Misau ya samu halartar manyan 'yan kasuwa, 'yan boko, masu anguwanni, jami'an tsaro da kuma sauran shugabannin al'umma. Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Yanzu kuma sai fagen wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na harin sayan ɗan wasan tsakiya na Manchester City, Rodri, da ɗan wasan baya na Liverpool Trent Alexander-Arnold ko kuma ɗan wasan baya na ƙungiyar Arsenal William Saliba. Haka ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na sha'awar ɗan wasan gaba na Borussia Dortmund Karim Adeyemi na Jamus mai shekaru 22. To sai dai ƙungiyoyi kamar su Liverpool da Newcastle na zawarcin ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na neman ɗan wasan tsakiya na Lille Angel Gomes na Ingila, wanda kwantiraginsa zai ƙare a ƙarshen kakar nan. Idan muka tsallaka a ƙasashen waje kuma, Za ku ji cewa hukumomi a ƙasar Venezuela sun cafke wasu Amurkawa huɗu kan abin da suka kira hannu a maƙarƙashiya wajen yamutsa ƙasar bayan zaɓen da aka yi a ƙasar wanda ake takaddama a kai. Ministan cikin gidan ƙasar Diosdado ya ce an kama mutum na farko da ba a bayyana sunan shi ba bayan ya ɗauki hoton sojoji da cibiyar makamashin Venezuela. Kamen mutum na farko ne ya kai ga cafko wasu 'yan Spaniya da ɗan Jamhuriyar Czech. Dukkan ƙasashen sun musanta shiryawa Venezuela wata maƙarƙashiya. Da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu yi salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ce za ta inganta hukumar inganta bayanai na zamani. Gwamnatin tarayya ta gurfanar da mutane 10 da zargin safarar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Haka ma kun cewa gwamnatin jihar Kaduna ta yi haɗin gwiwa da ƙasar Sin kan tsarin e-government da bunƙasa jihar. Hukumar aikin hajji a jihar Yobe ta fara shirye-shiryen aikin hajjin shekarar 2025. Da ƙarshe kuma kun ji cewa Venezuela ta kama wasu Amurkawa huɗu da zargin yamutsa ƙasar. A madadin waɗanda suka hidimar labarun, sai ni da na fasara na karanto, Bashar Ibrahim Anka, nake cewa mu kasance lafiya.